Bismillahirrahmanirrahim. Yau ina waƙe da kuka don rashin bishiya ta kuka wacce ta yi ƙarfi haƙiƙa, yanzu wa zai gaji gunka, Dakta Ahmad Shehu Bamba? Zuci zuci nake na waƙe shi da ransa fakan a ɗauke, in na ce zanyo na rafke, gashi yau dai an faɗauke ransaran jumu'ar gababba. Yau fa ya koma ga Allah, ran da bayi ke ta sallah, ga idanuna ta ƙwalla, mai faɗin manzo da Allah yanzu bai zamto da rai ba. An yi yo sara da girbi, duniya ta samu aibi, babu mai iya mai da gurbi, shi ruwan da yake a gulbi bai kama da na cokali ba. Ƙala haddasanan hadisi mai kwararo dukka nassi, yayi ƙwarewa babu kwafsi, babu mai ko bashi sisi, Dakta Ahmad Katiri ba. Wanda duk ke bibiyarka kan hadisi dai ya san ka, shi kaɗai ka riƙe abinka, mun yi yo shaida gare ka har gaban Allahu Rabba. Dole ne in sa a baiti, shekaru sun haura tati, gun karatu ba shi latti, yi yake kullum a seti, ba da sako danawa ba. Kwanakin nan bai jima ba, an kayo launching kuduba, fassarar da ba a yi iri ba, bai yi don samun kuɗi ba, ya yi don Allahu Rabba. Baba bai da yawa na taɗi, ko kowai zance na kauɗi, ko ka ji shi yana taraddi, ya tsaya bai keta haddi, bai zamo mutakabbiri ba. Ya yi Muslim har Bukhari, ya yi sunan duka har da ƙari, gashi samsam bai da kuri, sharhu sunna ce a ɗori, ya mace bai kammala ba. Yayi 100 cif cif cikinta, sai ya ce to ya kamata duk mu je domin mu huta, Asabar Lahadi mu barta, wanga hutu ne fa babba. Rabbi yo rahama gare sa, yafe dukka kurakuransa, dukka alkhairi su bisa, laifuka da suke a kansa, kankare masa jalla Rabba.